Alhaji, na zo in bincike ne akan ɓatan iyalinka. Akwai wasu tambayoyi da nake so na maka wanda za su taimaka mana wajen gudanar da binciken da muke yi a kai.
Ina jin ka.
Alhaji, yaushe ne rabonku da ku waya da su na ƙarshe lokacin da kuka yi waya?
Kusan kimanin awa 3 kenan da suka wuce. Lokacin ba su ma daɗe da fitowa daga cikin ƙauyen ba, suka kira ni suka ce mun ai ga su nan sun fito gari suna ma kan hanya.
Kimanin awa nawa ne daga ƙauyen zuwa nan?
Baya wuce awa 2 haka zuwa awa 2 da rabi. Excuse me. Hello?
Hello?
Ina mai wayar?
Hai mai wayan tana hannunmu ko? Eh, hannunmu kuwa.
Kana mamaki ne? Ai da ita da yarka duka suna hannunmu, ka ji ko?
Mu ba abu mai yawa muke so ba. Ka saurara ka ji, saurara kana ji ko?
Mu ba abu mai yawa muke so ba, kawai miliyan 30.
In ka ba mu miliyan 30 matanka da yarka za su dawo lafiya lau. Idan kuma ka bar yin salati Alhaji, ka saurare ni.
Idan ka ba mu za su dawo
lafiya lau, kaji?
Ina ita?
Yanzu haka muna tare, kana so ka ji muryar su kenan.
To bari ka ji.
Kai. Shagiya. Yi magana.
Hello, Daddy. Hello.
Hello, ya.
Kai Hajiya, ki magana kai ma.
Hello?
Alhaji.
Hai ka ji ko?
Hello? Hello?
Hai ka ji muryan su ko? To iya abun da za ka iya ji kenan, ka ji ko?
Idan ka sake ka yi mana gargada to.
Ka shirya yin jana'iza ba gawa.
Amma hello?
Alhaji, ka kwantar da hankalinka. Ga lambar da suka kira ka. Alhaji, ka kwantar da hankalinka.
Sai ka ce in kwantar da hankali, in kwantar, ya za in kwantar da hankali ga iyalina a daji?
Kar ka damu. Za mu je mu ci gaba da bincike a kansu, inda mun san suna nan. In Allah ya yarda za su dawo.
Wai shi tsohon mataimakin gwamna ko? Miliyan 30 sai ya kawo shi. Ko kuma don ubanku ba wanda ya ga dama ya kawo ku ko? Ba wanda ya zo an san ku ko?
Kai, tambaya nake so in yi maka, kuma kai tsaye nake so ka bani amsa ta. Idan kuma ka ƙi bani amsa tambaya ta, to za ka ƙare rayuwarka a gidan yari.
Ina jin ka oga.
An yi garkuwa da matar deputy gwamna a tsakanin ƙauyen Kumurya zuwa nan cikin gari. Su wane ne suka yi garkuwa da ita? Domin na san ka san ko su waye.
Ba mu bane oga. Ai ni ba a nan muke ba.
Kai, kalle idona. Na ce kalle ni. Ɗan iska shi ya san ɗan iska. Na tabbata kun san juna. Za ka bani information ko kuwa? Haɗin kan da za ka bani shine sassauci a gare ka. Kishiyar haka kuwa tamkar yankan tikiti ne na zama gidan yari. Saboda haka zaɓi ya rage a gare ka.
Eh, na san su oga, na san su.
Go, go, go. Abin da nake so da kai, so nake ka bani cikakken bayaninsu. Wane ne jagoransu kuma a ina suke zama?
Jagoran sunan shi Garbati, shine oga kwata-kwata, abokin mai gidanmu ne shi. Mu ana aikanmu ne wurin shi.
Duk tsananin wuya tana da ƙarshe, zama na 'yan uwantaka ba a da kushe. Gulbi idan ya kai ƙasa ana iya yashe, abin zubar ruwan ido.
Me kuka gani?
Goyon iska ko? Iyayenku ba su damu da ku ba, shi yasa suka bar ku a hannunmu ko? To dukkan ku yanzu ku za ku riƙa mana girki a wajen nan. Kuna ji na? Sannan abin da nake so, ke yanzu za mu je a baki kayan girki, ke za ki fara girki yanzu nan. Ko kuma kallon ni. Kin sa abin da ake kira Tausan Thailand? Eh?
A'a.
Ki yawa? Ke shi ne kuma da ki kuma wurin. Ji za a baki kayan abinci a ciki. Kula da ita.
Duk tsananin wuya tana da ƙarshe, zama na ‘yan uwantaka ba a da kushe, gulbi idan ya kai
Haba Excellency. Ya kowa yana cin abinci amma ku ba kwa ci?
Ana iya kalla.
To, me riba na idan har zan cutar da ku? Kar ku manta fa zama miliyan 30 kuke a ba kamata ku yi haka ba. Allah ku ci abinci kin ga.
A tsuguna diddige ba hali na zaɓa. Duniya labari.
Me kuma abinci?
Jituwa idan ta ɗore maji gaba.
Wani ko anta?
Duniya labari.
A Excellency. Haba Excellency. Ya haƙuri ki ci ko? Bello.
Eh, oga.
A je a nemo ma Her Excellency drinks mai sanyi.
Kenan oga, an gama oga.
A bata ita da ƴarta. Akwai magana ne? Zaman miliyan 30 suke. Uku gaba ɗayan ku kuɗin ku bai wuce na sa kati ba.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Eh, abokina. Ya me jikin?
Wallahi jiki da sauƙi, alhamdulillah.
Sorry. Ya kuma wa'annan mutanen sun kira?
To, ɗazu dai wayar tana kashe, amma yanzu na karɓo caji na kunna, ina ta jiran kiransu ne har yanzu.
Sorry ba.
Ga kuma Umar a kwance ba lafiya.
Sorry abokina. Allah zai bata da sauƙi da yadda Allah. Allah ya kiyaye. Da abinci mu je a ba ta ta ɗan ci da Allah. Ya haƙuri. Ba kuma wannan da Allah ba yawa. Abokina dan ko ɗan wani wannan ne a ɗan. Sorry ba. Ku je na ɗan duba ta sai na. Sorry.
Duniya labari abin faɗa, jituwa idan ta ɗore maji gaba.
Salamu alaikum yallaɓai. Yaro, ina neman taimako ne da abin da zan ci da abin da zan kai gida in ci da iyali. Da wadan ku muke wadata, don Allah, don Allah a taimaka fi sabilillahi. Don Allah a taimaka.
Haba malam. Ya kuke zuwa kuna damun mutane ne? Ka zo ka dafa mun mota, kana so ka bata mun mota ne? Wai barin dole ne ma a baku? Ku je ku nema mana, kana da ƙarfinka a jiki ka zo kana maula? A kan me za ka zo ku takurawa mutane kana cewa wani ɗanka ni ka haife ni ne?
Allah ya baka haƙuri. In dai wannan neman
Ka wuce, ka wuce, ka wuce, ni ban san tafi.
Allah ya baka haƙuri. Allah ya baka haƙuri.
Baby, wai me ke faruwa ne haka?
Wannan yake so ya ɓata min rai wallahi tallahi. Na ma
Mu je dai kawai, mu je.
Duniya labari abin faɗa, jituwa idan ta ɗore maji gaba. Duniya labari. Duk tsananin wuya tana da ƙarshe, zama na 'yan uwantaka ba a da kushe. Gulbi idan ya kai ƙasa ana iya yashe, abin zubar ruwan ido ana iya kalla. Wahala ake gudu in an ka hanga, rabbi baya yin hani bakin da ya tsaga. Bakin dare da maduhu akan shiga zuga, a tsuguna dige ba hali na zaɓa.